بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, muna tsaye a cikin Wadil Muhassir a yanzu, kwarin nan da Allah Maɗaukakin Sarki ya hallaka giwayen Abrahata a lokacin da suka kawo farmaki zuwa ga ɗakin Allah da kuma mutanen da ke zaune a ƙasar ainihin ko a garin Makka tun a jahiliya. Wannan kwari shine kwarin da idan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya dawo daga Muzdalifa bayan ya sauka Arafa, yake ainihin wato jan linzamin taguwar shi domin ta gaggawa ta ainihin haura shi. Wannan kwari yana ainihin tsakanin ƙarshen Muzdalifa ne da kuma farkon inda Mina ta fara. A yanzu haka ɗin nan ina tsaye kusa da wasu ainihin alluna ne guda biyu, waɗanda waɗannan alluna suke alamta farkon ainihin Mina da kuma ƙarshen Muzdalifa. Alal ga misali, wannan ainihin allon da ake gani yana alamta cewa nan ce ainihin wato Mina ta fara. Gashi nan kamar yadda ake gani, yana sa "Bidayatu Mina", da Turanci kuma "Mina starts here". Wannan wuri daga nan ne ainihin Mina ta fara, ta ɓangaren da za a iya kiran shi gabas. Sannan za mu ainihin koma insha Allahu ta'ala mu ɗauki ɓangaren inda ke bayyana kuma inda Muzdalifa ta ƙare da kuma ta inda ta fara ta wannan nahiya. Shi wannan ainihin kwari wanda aka fi sanin shi da Wadi Muhassir, ga farkon shi nan daga inda ake hangen ainihin wannan katon dutse. To daga nan ne ainihin farkon inda wannan kwari ya fara. Daga daidai inda waɗannan duwatsu suke, nan ne asalin gindin kwarin inda Allah Maɗaukakin Sarki ya hallaka waɗannan giwaye na Abrahata. Sannan kuma ta ɓangaren arewa, ta ɓangaren kudu, nan kuma ga inda wannan ainihin kwari ya ƙarke da ƙarkewa ainihin wancan dutse wanda ainihin zan ɗauko shi a ainihin ga inda wannan kwari ya ƙare. Daidai inda wannan dutse yake, wannan shine ainihin ƙarshen wannan kwari na Wadi Muhassirin. Abin da ya faru yanzu, titi ne aka yi guda biyu, dama da hagu, na tafiya da na dawowa, waɗanda mafi yawancin titin yana ainihin cikin wannan kwari. Wannan kwari baya ainihin zama Muzdalifa kuma baya zama Mina a wurin aikin hajji. Idan an ce a zauna Muzdalifa, bai halatta a zauna cikin shi ba, kamar yadda bai halatta ainihin a zauna wurin shi a daidai zaman Mina ba. Baya ɗaukan kowane hukunci ɗaya daga cikin biyun, kamar yadda Wadi Urana a can an tafi Arafa baya ɗaukan hukuncin Arafa ba, kuma ya ɗaukan ainihin hukuncin harami na Makka. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Insha Allahu ta'ala za mu matsa yanzu kusa da inda waccan alama take ta wajen ainihin Muzdalifa domin ainihin mu ɗauke ta da ikon Allah har kuma zuwa wannan kwarin. Kamar yadda ake gani, wannan ainihin alama ita ce alamar da take nuna wato inda Muzdalifa ta fara daga ɓangaren gabas maso nahiyar Mina. Asali farkon Muzdalifa yana farawa daga sadda aka to daga ɓangaren Arafa. Arafa ta ƙare, to tana ƙarewa sai a ainihin shigo Muzdalifa. A daidai lokacin da aka shigo Muzdalifa, inda galibi ake zube musamman alhazanmu na Najeriya, wannan ɓangaren farkon ainihin Muzdalifa ne ta wajen ainihin Arafa. Wannan kuma shine ƙarshen Muzdalifa ta ɓangaren abin da ya shafi yankin Mina.
Wannan kwari da muke ciki a yanzu shine ake kira Wadi Muhassir. Wadi Muhassir ba Mina ba ne, Wadi Muhassir ba Muzdalifa ba ne. Hasali wannan kwarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a zauna a cikin shi, hatta wucewa ma ya hana a wuce, sai dai da sharaɗin ana kuka saboda hallakar da ta samu mutanen da Allah ya taɓa hallakawa a nan kar ta same mu. Wannan kwari Allah Maɗaukakin Sarki ya hallaka mutanen Abrahata a lokacin da suka taho daga wannan nahiya wadda za mu je mu nuna ta insha Allahu ta'ala. Suka ainihin taho da giwayensu, Allah ya riƙe giwayen, suka kasa gaba suka kasa baya, suka sauka suka tafi ainihin cikin garin Makka da ƙafa, suka je suka gama barazanar da za su yi, suka dawo domin ainihin su zo su ja giwayen su tafi. A lokacin Allah Maɗaukakin Sarki ya musu tarmihim bi hijaratin min sijjin. Allah ya saukar musu da waɗannan tsuntsaye waɗanda suka rinka jifansu da soyayyen yumɓu, ya hallaka su. To a wannan kwari ne da haka ya zo cikin hadisin da Al'imamu Muslim da Tirmidhi suka ruwaito cewa an Annabi ya zo daidai wannan wuri sai ya ainihin fuzgi linzamin taguwar shi saboda ta gaggawa don ta ainihin wuce wurin. Wannan mun yi haka ne musamman ga alhazai domin su sani duk mutumin da ya zauna a wannan wurin a lokacin zaman Mina da nufin cewa yana zaune a Mina, to zaman shi na Mina bai yi ba. Duk alhajin da ya zauna a wannan wurin a lokacin zaman Muzdalifa da nufin yana zaune a Muzdalifa, ya sani da cewa zaman Muzdalifan shi bai yi ba. Ya rage in ya yi haka da kuskure ne ko da mantuwa ko rashin sani, ana fatan ya zama babu yanka a kan shi kuma babu laifi. Amma in ya zama ya yi haka ne da ganganci, wannan kuma lallai sai fidiya ta kama shi ta akalla yanka dabba wadda zai sadaukar da ita a matsayin kafara wannan ganganci da ya. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Waɗannan duwatsu suna daga cikin ainihin duwatsun da suka zama wato kan iyaka na ainihin ɓangaren Muzdalifa. Daga duk inda duwatsun nan suke, tun daga inda muka ɗauko su a ɗazu, to waɗannan wurare su ne ainihin inda Muzdalifa take farawa, wanda yake tsakaninta da Mina. Muna faɗin haka ne muna ƙara jaddadawa al'umma musulmi cewa dama ita Muzdalifa ɗin kuma wuri ne mai zaman kanta, amma kuma a ƙarƙashin ainihin wato Mina take. Don haka waɗannan duwatsu da ake gani ɗirka-ɗirka su ne suka zama kan iyakar da ke yanke iyaka idda Muzdalifa take. Hakikanin al'amari, malamai sun tabbatar da cewa ko da kan wannan dutse musulmi ya hau a lokacin aikin hajji domin nufin zama na Muzdalifa, zaman shi yayi, matuƙar dai ba wata ibada ya ƙudurce ta zama ainihin akan dutsen ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Za mu ainihin ɗan matsa gaba kaɗan domin mu ƙarasa cika ainihin wato bayanai dangane da Wadi Muhassirin insha Allah. Muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa.